Malam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai kuma NTA Gusau, wanda ita ma tana sa wannan karatu na malam a kowane yammaci da misalin ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na dare a kowane lokaci. Shi ma Abubakar Aliyu game da Muradu, wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu na malam, kuma shi ne ciyaman na ba da ilimi bai ɗaya na jihar Zamfara, Allah ya saka mashi da alheri. Sannan akwai Albayan TV, Albayan, wanda social media, wanda suka ɗauki wannan karatu na malam daidai yanzu kai tsaye. Idan ka diba channel ɗin su, za ka sami wannan karatu wanda malam yake gabatarwa. Da kuma Al-Makhluq, su ma suna sai wannan karatu na malam da misalin ƙarfe 11. Idan ka dubi channel ɗin su, za ka samu wannan Al-Makhluq, su ma social media. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Sai Abubakar S. Bawa Dambo, a ciyaman na ƙananan hukumomi, wanda ya doki sai wannan karatu na malam, kwamishina na ƙananan hukumomi, ma'aikatan ƙananan hukumomi, a kwamishina, Ministry for Local Government, ya doki nauyin sai wannan karatu na malam a kowane dare a misalin ƙarfe 5 zuwa 5:30 a kowane dare. Shi ma muna yi kwamishina godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri. A FM, Allah ya saka mai da alheri. Wannan su ne tsare-tsaren karatun da za a saurari malam bayan an wannan a masallaci. Muna mai uwa godiya, Allah ya saka mai da alheri. Na da ake bayarwa da waɗanda suka zo irin wannan wuri, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin wanda aka lulluɓe kuma natsuwa ta sauka tare da muwa domin darasin Alƙur'ani. Ko malam yana nan a cikin suratul Zariyat, kamar yadda aka saba da jin wannan tafsiri, kuma a ci gaba insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Kamar yadda bayani ya riga ya gabata, yau muna 5 ga watan Ramadan. Hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, miladiyar Isa ɗan Maryam ya inganta 2022. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan kwanaki masu albarka. Allah ya karɓi dukkan ibadodi da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu da kowane irin talalabiya. Allah ka aza mu akan daidai, ka ba mu ikon faɗin daidai.
Muna nan dai kamar da malamin bayani cikin suratul Zariyat. Muna nan cikin suratul Zariyat. Wannan sura mai albarka wadda ta ƙunshi ababe da dama daban-daban. Cikin bayanin da muka yi cewa wannan sura tana magana akan, cikin ababen da take magana akan su shine kissoshi na annabawa, manzanni masu daraja, da kuma ƙalubalen da suka samu daga mabiyansu, da matsayin wato al'ummomi masu tsaurin kai daga annabawansu, da abin da ya faru gare su ko ya sauka gare su na azaba da halaka. Shi yasa za mu ga farkon kissa da Allah ya fara ambato a cikin wannan sura shine kissar baban annabawa, baban larabawa, Ibrahim Khalilullah. Sannan aka je ga na gaba shine Annabi Lutu alaihi salam. Yanzu insha Allah ta'ala za mu je ga manzo na uku da wannan sura ta yi tsokaci a kansa, shine Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa dan uwan Harun alaihi salam shine za mu yi magana a kansa yanzu insha Allah ta'ala, inda Allah ke cewa fi Musa idh arsalna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي موسى إذ أرسلنا عليهم الريح الأقيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون، فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Wannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani akan dai manzanni, issosinsu da abin da ya faru gare su. Ya ce wa fi Musa, haka nan a cikin al'amarin Musa alaihi salam, ayatu min ayatin Allah azza wa jalla, akwai ayoyi daga cikin ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka. Lokacin da Allah ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, shi Fir'auna alami ne, ba wai ba a ce wani ne a Fir'auna, a sunan sarauta ne, duk wanda a sarkin Masar suna ce masa Fir'auna. Yasa mana ya ce alamu jinsin ala kulli man hakama Misr. Ne suna da yawa, amma wanda Allah ke nufi a nan wanda ya zamani da Musa. Shi Fir'auna kafiri ne, kuma mafi kai ƙololuwar kafirci. Musa ibn Imran, Musa ɗan Imrana, wanda yake mafi daraja annabawan Bani Isra'il. Idan ka ɗauki annabawan da aka aiko cikin Bani Isra'il, to Annabi Musa shi ya ɗauki nan ba ta farko. Kuma sannan cikin annabawa baki ɗaya maye-mayen nasu da ake kira ulul azmi na rusul, to Annabi Musa shi da daraja ta farko. Mai daraja ta farko shine namu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai bi masa shine Ibrahim alaihi salam, na uku shine Musa dan Imran, sannan Annabi Nuh, sannan Isa alaihi salam. Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna bi sultanin mubin, da.
Hujja wadda take bayyananna a cikin kanta kuma bayyananna ga waninta. Duk sanda muka cikin Alƙur'ani, fil galib an ce sultanin mubin ko an ce mubin, wato au bayyananne ga kai ne kuma mai bayyana waninsa. Ayoyin da Musa ya zo da su, ko in ce ayoyin da annabawa suka zo da su, bayyanannu ne ga hili ƙara kamar rana sanda take bayyana ga duk mai adalci mai kuma dibo na ƙwarai. Sannan su wannan ayoyin na annabawa masuna bayyana da gaskiya abin da annabawan suka zo da shi. Shi yasa mala ya ce ka sani, duk sanda ga an zo a cikin Alƙur'ani an ce mubin, to abin da an ma'ana ce mai bayyanuwa cikin kai ne kuma mai bayyanawa ne wurinsa. Sai dai abin da siyaki ya zo da shi wanda ya nuna ba haka nan ba, amma mafi yawa fil ghalib to yana nuna haka nan. Daga cikin ayoyi masu girma wanda Annabi Musa alaihi salam ya zo da su, Allah ya ce in arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin. Sultan da su ne ayoyin da Allah ya bashi. Dan can a cikin wata aya Allah ya ce wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun ba Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu. Su ne sultanin mubin din da Allah ke cewa. To malai ce daga cikin ayoyin da Annabi Musa ya zo da su akwai asa, asa Musa, sanda ta Musa. Wanda wannan sanda sanda ce ga ordinary sanda, normal sanda, sanda ne ga ta ice, ita ce Allah ya ba Annabi Musa. Wanda yana amfani da wannan sanda ne. Amfanin me yake gare ta? Idan yana kiwon dabbobi, yana dogare ta ga ƙasa ya jingina gare ta, yana kallon dabbobinsa suna kiwo. Sannan kuma yana amfani da ita wajen kakkaɓo ma dabbobinsa ganyayyaki na ice don samu su ci. Sannan yana da wasu buƙatoci da dama da yake da wannan sanda. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin suratul Taha, yayin da Allah ya tambayi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace wace sanda ce ko menene aka hannunka ya kai Musa? Qala hiya asaya. Yace ya Ubangiji, sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogara, ina jingina gare ta, wa aghushu biha ala ghanami, ina kakkabo ma dabbobi na itace, ganyayyaki da ita, wa liya fiha ma'arib ukhra. Yace kuma ina da wasu bukatoci da wannan sanda. To ita wannan sanda aya ce wanda ke tabbatar da manzancinsa, saboda sanda ce wadda irin sanda ta kowa, amma da ya sake ta ƙasa sai ta koma wani ƙaton kumurci. Fa idza hiya thu'banun mubin, kumurci babba. Sanda normal sanda a sake ta sai ta koma maciji, ta koma maciji mai girma wanda duk wanda ya gata sai ya tsorata. Kaga mesa, wagga mesa da aka cikin kogo, an je wa sanda ta koma mesa kuma ta tunkaro ka, to ya annan kaga sai gudu da shi kenan. Annabi Allah da Allah ya ce fa alqiha ya Musa, yace je wanda sanda ya kai Musa, kaga aikin. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Ko da yadda sanda ta kuma ƙatayen mesa tana tahiya. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbira wa lam yu'aqib. Shikenan annabi Allah yana yadda ita ta kama girgiza tana walwali irin na macijiya kuma ƙataya, juya ya sheka walam yu'aqib, bai juyo ba, sai da Allah ta bi la ta la ta kaka yi tsoro ya kai Musa, sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mai da sandar ta da kasanta. Kun ga wannan yana mana mu'jiza, idan muna mana aiki na Allah. To wannan sanda aya ce ta Allah. Shine ma da ta wani hada rahaba minha Musa alayhi salatu wassalam. Saboda haka ne shi Musa kan shi tsorata da ita sanda lokacin da ya ainihin jefar da ita ta kowa macijiya, juya ya yi da gudu, Allah ya kira shi cikin kai tsoro. Wannan aya ta farko kenan daga cikin ayoyin da Allah ya ba Musa. Sultanun mubin, daga cikin sultanun mubin kenan. Sannan abu na biyu, Annabi Musa hannunsa da ya sa cikin aljihu yana fitawa sai ya koma fari tas, kuma ba irin fari na kuturta ba, ba fari na cuta ba, zai canza daga yanayin da hannunsa yake. Wanda shi ma aya ce Allah subhanahu wataala ya bashi, da ya ce wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghayri su' fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi. An fahimta ko? Ita ma wannan shigar da hannu cikin aljihu ya kuma faritas aya ce daga wurin Allah subhanahu wataala. To sai Allah subhanahu wataala ya ce a cikin suratul Isra, wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il idh ja'ahum faqala lahu fir'aun inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Ita ka tambayi bani Isra'il lokacin da shi Annabi Musa ya zo musu, Fir'auna ya ga wannan ababe ce, kai, ni Musa ban ganin kai ba kowa ba ne face dan sihiri, ko kuma kai an maka sihiri, mashhur. Saboda ni ya zo da ababe waɗanda hankali ba a ɗauka su, sai ya kuma sihiri. Annabi Musa alaihi salam ya zo wa Fir'auna da hujjoji bayyanannu, ya zo mai da hujja wadda kadarka yi kowace hujja, hujja wadda ta kai koli. Don mi ba za ta kai koli ba alhali hujja ce ta Allah subhanahu wataala wanda ya buwa kuwa, wanda laysa kamithlihi shay. Lakinnahu wal iyad billah, sai shi Fir'auna, Allah kare mu, fatawalla bi rukuni, sai ɗaya juya baya, ga hujja ya gani, wajahadu biha wastayqanatha biha anfusuhum zulman wa uluwa. Shi fa da Fir'auna yayi musu hujjojin da ya gani, kuma rai ne ya san gaskiya ce, amma dan ɗaya girman ka da zalunci. Fatawalla bi rukuni, Fir'auna ya juya da ƙarfi ne a rukun nan wurin ƙarfi ko kuma jama'a da Allah ya bashi, ya juya da shirin jama'a ta. Dan ce Annabi Lutu alaihi salam ya ce, law anna li bikum quwwa aw awi ila rukni shadid. Rukun a nan wurin wato ya ce da ina da wani ƙarfi ko in dangana in jingina ga wasu jama'a masu ƙarfi dan su kama min gari. Yasa aka ce Fir'auna fata wallahi bi rukunihi, ya juya da ƙarfi ne ko ya juya da jama'a ta. Nan ma ya ce mana bi quwwatihi wa sultanihi wa jundi, ya juya da ƙarfin da ya gani aka ne. Wanda ta ɗabi'a ta masu mulki. Mai mulki yana kan mulki ne, ya gaskiya bai son binta, to zai amfani da matsayi ne. Jama'a dama duk 'yan shamiya ne ake yi da shi. Da ya ce kaza sai a ce kware ku, ai da ma kaza ne. Saboda kowa na so miya ce ta yi kyau. Ɗabi'a ce ta sunna ta masu mulki har yanzu kuma, har yanzu haka, har yanzu haka. Wata kisa ta faɗi ta nan wurin, wani shugaba da aka yi a nan wannan jihar ya zo, wata mata tana kuka, ya ganta sai ce, me kike kuka? Sai ta ba da bayani. To sai ta yarshen sa'a bayan take baya wanda ta kawo ƙara ya riga ta gani, ya tsara mai maganganu waɗanda ya gamsu da su. Tana kukan nan nan duk nake wace aka su ana ganin tausanta, kowa na tare da wanda an zalunce ta. Amma da shugaba ya ce, ke ba ka gani da ka Allah kake. Inda shugaba ya ce baccin kaza kaza kaza, ta ce wallahi ba haka ba ne, kuma ka sa ai kaza. Ya ce a'a, wannan kaza kaza shi kenan. Sai kawai cikin ɗan wada sai ce ai daga ina ce ina da munafikai. Kaga tawalla bi rukuni, ya ba da baya ka yadda shi kuma na wurin makiɗin a ce Allah ce ka ai bincike ne a gano an sai nan take shi ma sai yanke hukunci tun da ya gano inda mai gida yake. To wannan ɗabi'a ne ta masu mulki da wanda a ce su Allah ya kare. To shi ne aka ce Fir'aun tawalla bi rukuni, ya ce da ya juya baya, a'rada an Musa istikbaran wa juhuda, ya juya baya akan Fir'aun dan girman kai da kuma musu, wa zulman wa udwana, da zalunci da kuma tsaurin kai.
Sai ya ce wa qala sahirun aw majnun. Yace kai Musa, don abar ka wani ko daga ababe kake yi ba komai ba ne kai face dan sihiri ko mahaukaci. Malaman tafsiri sun ce nan wurin sahirun aw majnun ya ɗauka dan sihiri ko aw ɗin nan tana akan matsayin ta aw ko kuma ta ɗauki matsayi na biyu, sahirun wa majnun. Don lokaci auna iya komawa da ma'ana ta aka. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Na wani ma'ana aw fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. Ta kuma Allah ya ce fala tuti' minhum athiman aw kufura. Aw nan bi ma'ana adafi ne, ba aw ba da ma'ana take na wurin, ta da ma'ana wa kafura. Fala tuti' minhum athiman wa kafura. Shi ne su suka ce dan wani wa qala sahirun wa majnun. Kai da ganinka dan sihiri ne kuma kai mahaukaci ne, ya ce malamin Musa, ko kuma kai dan sihiri ne ko mahaukaci. Shi ne malamin ya ce ittuma alayhi salatu wassalam bi annahu sahir. Fir'auna ittahama Musa alayhi salatu wassalam bi annahu sahir. Ya tuhumci Musa da cewa dan sihiri ne. Saboda me ya ce Musa dan sihiri? Ne annahu ata bi ayatin tushbihu ma yasna'u as-sahar. Domin ya zo da wasu ayoyi wanda suna kama da abin da ya sihiri ke yi. Asa min khashab tudau fil ard, sanda wanda yake daga itace take, sanda ce ta ice a aje ta ƙasa, ta kuna thubanan mubinan, ta zama ainihin wato kumurci wanda yake mafi bayyana ga hili. Wa yadun tudkhal fil jayb wa tukhraju bayda fil hal, sannan hannu wanda Allah ya zo a sa cikin aljihu a fitar ya kuma fari tas. Hada shi sihir, lalle wannan ya kama da sihiri, yasa ce mai sahir aw majnun ko kuma mahaukaci. Me yasa ce mai mahaukaci? Wa dhalika bi kauni yad'i anna Allah wahdahu khaliqus samawati wal ard. Saboda Annabi Musa ya zo da sabon abu, ya ce wai Allah shine mahal, Allah shi kadai shine mahalicin samai da ƙasai, kuma shine Ubangiji, shine abun bauta. Domin su ba san kowa ba, abba san wani abun bauta ba in ba Fir'auna ba. To duk sanda ko wani mutum ya zo da wani abu ya ce ga wani shine ubangijin talikai, kuma Fir'auna ba abun bauta ba ne, ba Ubangiji ba ne, to dole su ce wannan ba shi dan ya zo da abun da su ba su san shi ba. Shi yasa suka ce mai sahirun aw majnun. Sai Allah ya ce fa akhadna wa junuda. Kaji Allah maganar manya ke, ya ce akhadna wa junuda. Kuma sai Allah ya ce inna akhdahu alimun shadid. Riƙon Allah ai shi an riƙo. Duk riƙon da za a yi mana duniya ba komai ba ne. A riƙon Allah shi an riƙo. Ya ce akhadnahu wa junudahu, muka riƙe Fir'auna, muka damƙai da shi da runduna tai. Inna baqasha rabbika lashadid. Allah ce muka damƙi Fir'auna da runduna tai. Fa nabadnahum fil yam, mun ka yarbar da su, mun ka watsar da su. Da kasan mota ta yi haɗari ta watsar da mutane, ka ga wanga ya wace can, wancan kai ya cire, wancan ya kaza, to haka Allah Fir'auna. A ina? Ba cikin ƙasa ba, fil yam, a cikin teku, Red Sea, al-Bahr al-Ahmar. Cikin Red Sea Allah ya ji wa Fir'auna da shi da runduna ta. Wa huwa mulim, sannan yana abun zargi, abun zargi, shi kansa abun zargi ne, jama'a ta kuma za su zargi da ya halaka da su. Mun je wadda Fir'auna a cikin yammu. Al-yammu huwa al-bahr, shine bahar, wato teku wannan wanda Allah ya halaka da Fir'auna a cikin shi ake kira Red Sea, wanda yana nan tsakanin Asia da Africa. Wanga dai gulbi da muka ce ma tekun Maliya, shine Allah ya ji wa Fir'auna cikin halakar da shi. Fir'auna ya tara runduna tai, ya tada Allah ce fatawalla Fir'aunu fa jama'a kaidahu. Wani Allah ce fa hashara fanada. Ya tara duk abin da ka iya tara, ya nuhin ya gama da Musa. Sai Musa ya fita daga garin Misra bisa ga umarnin Allah subhanahu wataala, ya fuskanci gabas. Amma yana cikin tafiya da shi da runduna ta shi Musa alaihi salam da jama'a ta.
Tahiya ta yi tahiya, sai suna ga teku gaban su. Ga Fir'auna ya dawo musu baya, ga kuma teku gaban su. Kaga sai a ce kara kaka kaka. Kaka za a yi da kenan. Gaba kura baya sayaki. Bayan Fir'auna ne da giwaye da komi, nan kuma teku ne. In kun juya Fir'auna ya darka ke ku darkaka. In kun haɗa teku ku halaka. Shi yasa jama'a Musa suka ce inna la mudrakun. Ƙarya ta ƙare, mukan an riga an gama. Allahu akbar. Sai Musa ce kan annabi Allah ke. Duk wanda ya imani to baya annabi. Duk wanda adda yaqini to baya annabi. Shi ya san Allah ya ce to ya san Allah bai tozarta shi. Yace inna ma'i rabbi sayahdi. Ko ala ba a riske mu ba. Ubangiji na na tare da ni kuma zai Allah daga abin da ake. Wa auhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-hajar fanfalaqa fanfajarat min ghuddata ashrata ayn. Nan take Allah mai wahayi ya ce ya kai Musa, sannan nan za ta yi aikin ta yanzu. Tekun nan bugai, ka buge shi inji ne inji Allah. Saboda tsaba imani, in wani yanzu aka ce ya buge sai ce kaka to mi za ta yi, amma nan take ya buga sai ɗaya gashi kenan teku ya tsage kashi 12, ya rabe kashi 12, kuma hanyoyi suka zama ya basa ɗariƙan ya basa hanya busassa kamar da ɗaya ba a taɓa yin ruwa wannan wajen ba, kamar an sa duwatsu ne sun aka kange shi kenan, ga hanya ga ruwa ana gani sama, amma duci kamar ducin kwata ko wanda gishi ya tare. Ya ce ya Musa, ku bi hanya. Ya ce ma jama'a hanya yalla, kowa ya bi hanya. Gaba ɗaya mutanen Musa suka bi hanyoyin nan guda 12. Mutanen Musa suka wuce baki ɗaya tun ga na farko su hannun ƙarshe da kowa haya tudu. Fir'auna kuma gashi ya kawo ba su da nisa. Fir'auna ya ce haba, ai mu ruwa sun ga manya, ruwa sun ga manya, kaga sun dama ba ya faɗa ba, ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Dama ya ce ai tekun ƙarƙashin ya gudana, to ba dole ce sun ga manya ba. Kun ga sun buɗa mana hanya in ji Allah. Sai da Fir'auna ya shige ga baki ɗaya, Musa ga mai ta baki ɗaya shi kuma tun daga na farkon Fir'auna har na ƙarshe sai da kowa shige teku. Shi kuma Musa tun daga na farko ne har na ƙarshe da kowa ya hita. Sai Allah ya ce teku kuma da kake. Ai kawai shi kenan sai Fir'auna ga ina ya ga waiwa ya ga an gani. Falamma adraka wal gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il. Allah ce ina Fir'auna al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Ai wannan kuma shi kenan gari ta kare. Sai da haka mutuwa wai san da yake cewa ya yi imani, ya dama ma ya sani, wato girman kai na mai mulki ya sani. Nan take sai ce na imani da Ubangiji, mun ka ce na ai it's too late to cry. To kun ga aƙiba ta masu ƙaryata manzanni Allah. Wa'annan duk Allah na gwada mana wannan dan darasi, dan mu yi izna. Idan kaga mai da'awa ya zo ya ce Allah ya ce, ka saurara da kyau, ka yi ƙoƙari ka riƙa, kakka duka mai izini da yana matsayin waɗanda annabawa ne da ka ji an faɗa, aikin su ne yake isa. Ba Allah na ba mu kissar Fir'auna da Musa ba dan mu ji daɗi, mu ji an halakar da Fir'auna, mu ji yayi kaza, mu yi murna. Ba da wannan Allah ga mu, dan mu dabbaka shi da darussan rayuwa. Abin da ya faru ga Fir'auna bai ne sai ya faru gare kai kai wa mai da'awa girma. Jama'a mun fahimta? To shine shikenan Allah ya haka da Fir'auna. Dama Allah ta fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Musa gashi ya riga ya fita. Fir'auna ya riga ya fada. Ruwa sun riga sun nutse Fir'auna. Mutanen Musa sun fito. Duk wanda aka da Fir'auna ya riga ya fada. Shi yasa aka ce wa huwa muli. Ya zarge kai ne kuma yanzu a bisa. Ai Fir'auna fa'ilu ma yulamu alayhi. Fir'auna ya aikata abin da ake zargin sa kai.
Wala shakka anna raddahu lir-risala ilahiyya. Malati babu wani kokonto. Raddin da ya ga ay manzanci, sako na Allah da kiran da ya tashi Ubangiji ne, to ya kamata a zarge shi a da ya ce shi bai sauna abota ba shi ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Shi ya ku jama'a ta, ni ban sauna abota ba gare ku wanda ya wuce ani ne kawai in sa ƙarya. Haka Fir'auna ya ce. Da abin da ya kama da wannan kalmomi wanda ya kamata a zarge shi a kansu. Domin gaskiya ta bayyana gare, amma ya girman ka ya ƙi mai ƙauya ga gaskiya. Kamar yadda shi Musa da kansa ya ce laqad alimta, ya ce haba Fir'auna, laqad alimta, ka sani, ma anzala haula'i, wanda ababe da ake magana ba wanda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ard, face Ubangiji sun mai da kasa. Ya ce ka sani Fir'auna. Kaga Musa ma ya san, ya sani, ya sani, amma ya ƙi sani. Wanda kaga darasi ne ga duk wanda Allah ba sani ki aiki da shi, to da shi da wanda bai sani ba. Sannan kuma muna ganin darussa, akwai darussa masu girma cikin kissan Musa da Fir'auna. Kai kanka mai da'awa, akwai darasin da za ka ɗauka a cikin kissan Musa da Fir'auna. A bayan ƙasa ba a samu wani ɗa wanda ɗiya mace ta haifa ba wanda ya yi girman kai, ya yi ƙasawa, ya ce shi Allah ne sai Fir'auna. Duk masu ɓanna ba wanda ya kai wannan matsayi, ba mai dace da shi Allah ne. Fir'auna ɗaya ɗauki wani matsayi. Ko su Lata da Uzza da ake bauta ma, su bayan Allah ne na gari, ba san an yi ba, ba san an yi ba. Amma shi Fir'auna shi to ƙarrace an yi Allah, in ma akwai Allah tuni abba. Amma duk da haka, duk da ƙasawa ga ta Fir'auna, Allah ya ce wa Musa da Harun, idhaba ila fir'auna innahu tagha. Yace ku tayi wurin Fir'auna, kuma ina gaya muku Fir'auna ya ƙetare iyaka, Fir'auna ya wuce gona da iri. To Allah mutum ya kai ce a faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wannan darasi ne game da'awa. Dan kaga mutum ka zo ka kira shi yayi ma rashin kunya, ko ya ma hauka, ko ya ma gigita, a addu'a zaka ne Allah shi ne shi. Kai matsayin kai mai da'awa, dama an ce sai ka haɗe wani. Luqmanul Hikma sanda ya maɗa ne wasiya, ya bunayya kaza, ya bunayya kaza, da ya kawo ga da'awa me ya ce mai? Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak. Sai bai ce mai ba isbir ala ma asabak, sai ga da'awa cewa ka yi hankuri akan duk abin da ya sami. Ƙarshe dai magana tuƙewa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wace irin bala'i ake gani ba. Annabi an kare mai hauru, annabi an je jini ya kama tsiyaya, annabi an mai kaza, an mai kaza, amma kullum ne yake mu jama'a ce addu'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Wata rawa, Allahumma ighfir lahum fa innahum la ya'lamun. Gafara yake roƙa musu. Saboda kai mai da'awa, duk sanda ka zo kana da'awa, kai yanzu kamar mutum yana kiwon dabbobi, lallashin su yake yi. Wata dabba sai ta zo bisa baka ta lema ma tsari, ba ruwanta. Wata kashi ma za ta yi ma. Wata dabba inda hakanci za ta zo ta yi kashi, sai ka ce bari ka kashe ta, bari ka buge ta, a ka san ita ba kai yanzu ka ɗauki wanda hakira kamar dabbobi ne. Kana ƙoƙarin kai yanzu kai an mutu, su dabbobi ne. Kai da ka gano gaskiya ko to kai an mutu, su kuma dabbobi ne, kana ƙoƙarin ka mai da su mutane. Saboda ka dole sai ka yi. Kun ga dai ƙarshe kenan Fir'auna. Ga kuma abin da Allah ya mai, amma farko ga lallashin da aka yi ta yi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe sa, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Kai Muhammad kana akan ɗabi'u masu girma. Allah ya gyara ma ɗabi'unka, baka da bakin ciki, baka da damuwa. Sai kuma Allah ya biyo huɗu yana ɗabi'u, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Ba dan rahama daga wurin Allah ba, da baka yi sauƙi gare su ba. Rahama Allah ta saka dan layyin, Ba a taba ganin hushin annabi in ba Allah ya taba. Ba wanda zai ce ma ga annabi ya fushi. In ga ya fushi to Allah aka taba. To wannan kai mai da'awa yana da cikin asalibu da'awa. Mai da'awa ya zama mai haƙuri, ya zama mai kandi, ya zama mai haƙuri, ko an taɓa shi ya haƙuri. In ma za ga wasu ta canza, ya zama an taɓa Allah ne. An fahimci wannan ko? To Allah ya samu dace. Mun gama da kissa ta annabin Allah Musa alaihi salam. Dama mun faɗa wannan sura ta haɗa kissosi da za mu shiga kissa ta wato Adawa, wanda aka aiko musu annabi Hudu alaihi salam. Allah ya ce wa fi Adi.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ahsant, barakallahu fiik. Jama'a, za mu shiga kissa ta annabi Hudu alaihi salam. Allah ya ce wa ila Adin akhahum Huda. Adawa wasu bayi ne da Allah subhanahu wataala ya yi, wanda ba a taɓa halitta irin su. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Dogaye ga kuma ƙarfi, saboda wannan ƙirar da Allah ya musu. Ƙirar da Allah ya musu ta ƙarfi, sai suka rudu har suka fara kirari, suna cewa man ashaddu minna quwwa. Shi yasa Allah ce wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Yace kaga Adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba, har suna cewa shin wai waye ƙarfin mu, wa ka iyawa da mu? Shi ne Allah ce wa fi adin, wa fi adin, ya ce kai bayani a cikin Adawa akwai ayoyi su ma. Id arsalna alaihim ar-riha al-aqim, lokacin da mun ka aiko musu wani irin iska, iska bakarari, al-aqim. Ana ce mutum al-aqim wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah bai kaddara ba haihuwa ba. To shi ma iska akwai al-aqim, iskan da na bala'i ne, shi ba na rahama ba. Ba abin da a ciki ne, ba rahama a ciki, ba rahama a ciki ne, sai bala'i. Falamma ra'ahu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha 'adabun alim. Shine al-aqim. Wato Allah hikima ga ba ƙarfi suke kudu da shi ba. To iska wanga iska da ke buga ya kai ya kawo, shi ne Allah ya sa musu ne a gare su. Wannan iska da Allah ya aiko masu, wato iska ne wanda yake mai sauƙi, amma azaba a tare da shi. Su Ada sun kasance ne a cikin wato kudun tsibirin Larabawa, janubu jaziratul Arab. Anan Adawa suka zauna. Ko mutane ne masu tsananin ƙarfi, wanda hatta kai sun yi kirari kamar da muka faɗa. Sai fari ya same su da rashi, duk alama ce, siginal ne Allah ya fara musu na azaba. Suka tsauna suna jiran ruwa su zo. Ana nan sai Allah ya shirya hadari. Hadari ya kama ko ina, sama ta game da duhu, sai iska ya taso. To shine falamma ra'ahu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bih, Ai azaba da kun ga riƙa ce ma annabi Allah ne ko a gaggauto muku da azaba, kun matsu ma ta zo azaba ko ka gani in mun kaza azaba ko to ai maza a kawo ta, mun wai karhin mu ma da kai mana azaba. Sai Allah ya ce abin da kuka gaggauto da shi ne iska ne wanda tare da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya aiko musu iska wanda yake bakararen iska, wanda babu samun ‘ya'ya a cikinsa na marmari, kuma bai ɗauke da ruwa, kawan mace wadda ya zamba ta haihuwa. Wannan iska iska ne mai girma wanda bai ɗauke da giragizai na ruwa, bai da ruwan sama, ba giragizai a cikinsa. Iska ne bakarare wanda ya fito daga gabas, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni an taimakin da iskan ba, an halakar da Adawa da iskan addabur. Wannan iska arrihul aqim shi ake kira addabur inji Annabi, wanda shi kuma ya fito ne daga mafa, wato ya fito ne daga ina? Daga wato gabas. Shi kuma iskan da Allah ya taimaki Annabi da shi ya fito ne daga mafaɗar rana. A gazwatul Khandaq an shirya kai hari ga musulmai, sai Allah lokacin sanyi ne mai tsanani, sai Allah ya aiko iska kuma mai tsananin sanyi, iska mai ƙarfi ya kama duk abincin da sun ka tara, iska ya tafi da shi, duk ruwan da sun ka tara iska ya zubar da su, ga sanyi kamar kankara, kowa kama gudu. Shikenan Allah ya taimaki Annabi da wannan iska da ake ce ma asaba. To shi yasa Annabi ya ce an taimake ni da saba, an halakar da Adawa da dabur. Dabur shine arriha laqim. To wannan iska shi Allah ya amfani da shi ya halakar da wannan Adawa. Mala ya ce ar-rih al-gharbiyya arsalallahu alaihim hadhihi ar-rih al-aqim. Wannan iska da ya fito daga gabas shine wanda Allah ya halakar da Adawa da shi. Wannan iska din Allah ce ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karrami. Babu wani abu da iskan zai zo gare ko menene, ba wai Adawan kawai ba, da itace da komai, duk abin da wani iska ta isko ta gama da shi, ko menene ya tashi aiki. Illa ja'alatu karramim, face ta mai da wannan abin kamar karmami. Ko ya san karmami ko? Kara wanda shanu ka ci su tattake ka gansu, su ake ce makarmami. To iska na komai sai ta mai da shi kamar karmami. Azaba ce daga wurin Allah. Malai ce kullu shay'in ta'ati ilai taj'alu karramimi hamida. Duk abin da iska nan ta zo gare komai girma ne za ta mai da shi wato da kasan karmami wanda an rusa shi. Hatta inna ta'khudhu ar-rajul, kai za ka ta ɗauki mutun, wal iyad billah, Allah ya tsare mu, ila fawq, kaga mutum an ɗauke da kasan dai guguwa ta taso ko tana ɗaukar leda haka tana walwali, to haka iskan nan ka ɗaukar mutum. Kuma ba irin mutum irin nan ba na Adawa da tsawo ne da kuma ga ana walwali da shi sama kamar leda, sai an yi sama da shi a sako shi kuma. Gashi da ƙarhin an nuna mai shi bai da ƙari, iska garo da ba ha ganin ta abu ne ga kawai sai ga ayi sama da kai ana wal wal sai ga an sako ka shikenan. Allah ya bari iko dai. Thumma taruddu ila al-ard ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ya ce warkasan itacen dabino ne waɗanda anka tuzge da ƙasa anka yarfar da su. Wani waje ce ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, kamar wasu ita wato tushen ice ne wanda anka ɗauko anka kira anka kyari da shi. Huliku an akhirihim, tun daga farkon su har na ƙarshe duk an halakar da su. Malace ta'ammal aya, ya ce ka lura da wannan aya kai mai sauraro ko mai karatu. Qawmu Adin, mutanen Adawa, aqwiya masu ƙarfi ne, ashidda masu tsanani ne. Huliku bi hadhihi ar-rih al-latifa, an halakar da su da wannan iska mai sauƙi, allati la tara laha jisma, wanda in yanzu an ka ce haƙuri iska sai dai ka ce to iska ga nan da ina gani, ba ka iya gurko shi ka ce gashi ya iska, saboda wato rauni ne. Ba ka iya gwadi ka ce ga iska, ce wanda Allah kamo mana iskan nan, kana iya kamo shi. To shi Allah halakar da Adawa. Wa inna ma tuhissu biha biduni an tara shay'a, sai dai ka ji iska. Yanzu fanka ga tana bayana tana bani iska, ina ji ne, amma ai aka ce in kamo iska da taka bani ban ya kama shi. Kun ga wannan iyaka walakanci Allah ya ma'adawa. Wa ma'a zalika asat qadat alaihim bi amri Allah, tare da ko haka iska bai da ƙarfi bai da mi, amma Allah ya sa mai ƙarfin ya gama da su. ولهذا قال تعالى, saboda haka ne Allah ya ce ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramin. Wannan iska ba wani abu da za ta zo gare shi face ta mai da shi kamar karmami. Fa hadha fihi ayatu min ayati Allah.
Ya kai mai sauraro, tabbas ka san a cikin wannan akwai aya da cikin ayoyin Allah. Arsalallahu alaihim riha fa ahlakatum an akhirihim. Allah ya aiko musu iska tare da ƙarfin su, ya halakar da su tun ga na farkon su har na ƙarshe. Sai Allah ya ci gaba da bayani. Mun gama da kissar Adawa, sai kuma kissar Samudawa. Wa ila Thamud akhahum Salihah. Samudawa an aiko musu Annabi Salih alaihi salam. Sai Allah ya ce wa fi Thamuda idh qila lahum tamatta'u hatta hin. A cikin Samudawa ma akwai ayoyi lokacin da aka ce masu ku ji daɗi zuwa ɗan lokaci kaɗan, saboda su Samudawa sun yi illa, sun yi tsaurin kai. Annabin Allah Salih ba da bai yi ba, ya gwada musu Allah kusa, ya gwada musu aljanna, ya kwaɗaitar da su ga rahama Allah, amma su haƙiya. Suka ce ba za mu yi imani ba, kai annabi ne, in har kai annabi ne, ka sa Allah ya kawo taguwa mu ganta, ga ta taguwa ce daga sama ta faɗo. Kuma yayi haka ɗin, ya ce hadhihi naqatullah fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun qarib. Faqala lahum rasulullah naqatullahi wa suqiyaha. Du'a yi wannan, hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Su suka nemi a kawo taguwat, ga taguwa yau ta sha ruwa, gobe ku sha, ran take sha ba ku sha, maimakon ruwan da za ku sha sai ku ɗibi nononta. Adadin ruwan da za ku ɗiba wanda aka hana ku ɗiba taguwa ta sha, to shi nono za ku ɗiba ran nan. Da Allah akwai ne ta kai wannan, duk yawan su ɗibi nonon taguwa bai ƙarewa. Ku batta ta sha ruwa, ku ɗebi nono ran nan, gobe ita ba ta shan ruwa, in ta sha na yau gobe ba ta sha, ba ruwanta da ruwan ku, ku sha. Amma ina sun ka ce ai ko alama wannan da sakan bai yiwa a ce ga yini wai mai tashan nono, mu wallahi ba mu yadda. Suka yi shiri, suka yi mitin, suka ce wane ne ya kai ɗan ta'adda cikin ku, wane ne jarumi cikin ku wanda zai soke mana taguwan nan? Akwai wani ana ce bai kun suna ne ma Ƙuddaru, Ƙuddar, Ƙuddaru a suna ne. Ya ce gani ku ban da taguwa ne, ina gaban ku da ita. Ƙuddaru ya sammako, ya laɓe, ya saita kibiya ta, ya dibi taguwa Allah. Saboda girmama ga taguwa Allah ce ta yace naqatullahi, hadhihi naqatullahi, taguwa Allah. Ƙuddaru ya soke ta. Fakazzabuhu fa'aqaruha. To wannan abu da suka yi, Allah ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyam shine ma'anar tamatta'u hatta hin. Ku ji daɗi duk abin da za ku yi ku yi, amma kwana ku ɗaya gare ku cikin duniya. Kamar kai ne ka samu bajininsa ka sawo shi saura kwana 3 jajibar ko saura kwana 2 jajibar, duka an daɗi ka ta bashi wanda ya kaso, yana ta harka yana murna, ka ce ta mata saura kwana 3 da ya yanke ka. To shine Allah ya musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Kuma Allah ya ce zalika wa'dun ghairu makdhubin, alƙawali ne babu ƙarya a cikin sa. An ce ranar farko sai kawai su haga cewa garin ya canza kala, haske ya sun ce a nema Allah ta sauko. Rana ta biyu sai kuma gari ya koma ja, sun ce haba, wato shi ma Allah ya ji daɗi da muka kashe taguwar ga. Rana ta uku shi kenan sai abin da zai faru ya faru. Tsawa Allah ya musu tsawa, kowa ya kihi da girgiza. Kana ganin ɗan uwanka yana girgiza ga bai iya tashi, kai kuma ga ka baka iya tashi, uwa kwance iya kwance, kuma lokaci ya riga ya lokacin ba magana tuba. To shine Allah ya ce tamatta'u hatta hin. Samudawa su ne wanda Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Salihu gare su.
Ya musu wa'azi, ya tunatar da su Allah, ya sanya musu aya Allah ita ce taguwa wadda Allah ya ɗaukaka ya sharrafa da jingina ta zuwa kansa mai girma, aka ce mata taguwa Allah. Allah ya ce taguwa ce tasa, amma da ƙarshe suka halakar da ita. Allah ya ce ku yi taka tsantsan, ku yi sauna, ku kula da wannan taguwa ta Allah, kada ku yi wasa da al'amarinta. Amma ina, suka yi inkarin wannan. Yace yau tana da sha, gobe tana da sha. Ku sha ruwan rijiya yau, gobe ku ban taguwa. Ran da ba ku shan ruwan rijiya, ku sha nononta. Amma ina, suka ce ko alama, ba su yarda da wannan ba. Domin wannan taguwa aya ce ta Allah, ba kamar sauran tagoyi take ba. Ita wannan taguwa tana daga cikin ayoyin Allah, amma da nan suka ƙaryata, su haƙi suka Allah ya musu alƙawarin cewa to tunda kun ki kun kashe ta ko, to ku zauna cikin dafa gidajen ku kwana 3. Duk da haka ba su gushe akan kafircin su ba, akan musu, suna ci gaba da musu. Shi yasa Allah ya ce tamatta'u, idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Dan da a ce sun miƙa wuya ko sun yi nadama, ba za a ce musu tamatta'u hatta hin ba. Amma duk da wannan abun ba su bari ba, sun kashe ta kuma sun ci gaba da ɓanna. Gidajen mutanen Salih suna nan har yanzu, suna nan a wani waje da ake cewa Alhajar, wanda ake cewa Diyaru Thamud, wanda har yanzu duk wanda ya bi hanyar Makka ko hanyar Madina, in ka bi hanyar Tabuk, can da alhazai na zuwa ziyara wurin, amma ba a wuri ne wanda ake so a ce ziyara ba. Annabi ya ce duk wanda ya ce wannan wuri bai yi kuka ba, ana so in ma ka je wurin to ka yi kuka, in baka yi kuka ba to ka, annabi ya ce ina jin tsoron abin da ya same su ya same ka, ko azaba ko kuma zuciyarka ta koma irin tasu. Mada'inu Salih ake ce musu yanzu. Wurin yana nan ya lalace, yana nan hanyar Tabuka. Can da alhazai na ɗaukar mota a kai saurin, to daga baya ta gwamnati mai albarka ta Saudiya ta hana, saboda ba buƙata. Annabi ma ga abin da ya ce game da wurin, za mu cin magana din. To shine ya ce wa qad marra biha annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ma ya taba shudewa ga wurin fi dhahabi ila Tabuka, sannan annabi zai je Tabuka. Lakinnahu alaihi salatu wassalam, annabi da ya zo na wurin asra hina marra bi hadhihi diyar, sauri yayi wuce. Wa qanna ra'sa, annabi ma sa face mask ga huska tai, ya dunkule huska tai dan bai ma so ga abin da annabi wurin, ya rufe huska tai maza ya wuce. Wani ha ummata wa an yadkhulu ila hadhihi al-amakin, yamma hana al'umma ta su shiga wannan wurare, amakin al-mu'azzabin, wuraren wanda aka yi azaba, illa an yakunu bakin. Yace in ma kun shiga ta kama to ku washe da kuka, in kun shiga kuna kuka babu lahi, inji annabi. Qala fa in lam takunu bakina, in ko kuka wuce wurin ba ku yi kuka ba, fala tadkhuluha an yusibakum ma asabahum, to kada ku shiga wurin dan gudun kada abun da ya same su ya same ku. Mala ya ce ce wanda annabi yayi an yusibakum ma asabahum, la yalzamu minhu an yurada bihi ma asabahum min al'azab al-jismi, bai zama lazimi wai annabi yana nuna azaba da ta same su, ai tsawar da an ka musu ko girgizar da an ka musu, a ce ita za su samu ku in kun bi wurin. Kad yakunu al-muradu ma asabu min al'azab al-hissi, yana iya zan abun da ya same su na azaba wanda ake gani, wa ma asabahu min al-i'rad wal kufr, ko kuma abun da ya same su na bijirewa da kafircewa, ya zan wanda ya bi wannan wurin, ya zan wannan abun zama da madaukin kawa shike safarin kai, ya zan shi ma ya shahe shi, ya zan mutum zuciya ta kai kashe bai sani saboda ya bi wannan wuri din. Malaka ce falau qala qa'ilun, da wani mai magana zai ce innahu yujadu unasun, to ya aka yi ga annabi ya faɗi wannan magana, kuma gashi muna ganin wasu mutane yadhhabuna ila hadhihi al-amakin, suna ta yi a wannan wuraren, wa hum ghairu bakina, kuma ba mu ganin sun yi kuka, wa lam yusabu bi shay'in, kuma sai mu ga ba a musu komi ba. Wannan ai wannan tambaya. Malaka ce fa naqul, to ga ansa tai, aljawabu an hadha min wajhaini, ya ce ansa wannan magana ta huska biyu ce. Alwajh alawwal, huska ta farko, anna rasul alayhi salatu wassalam, shi annabi sallallahu alaihi wasallam lam yu'akkid an yusabu bi hadha, bai ce wai dole ne za a same su dole bai ce yana jin tsoro, cewa yana jin tsoron kada ya same su. Walakin qala hadar an yusibakum mithlu ma asabahum, ya ce ina jin tsoro, ina jin tsoron kada abin da ya same wancan mutane ya same ku. Huska ta biyu, ansa da malam yabba ya ce an naqula, mu ce la yata'ayyanu an yakuna al-muradu bidhalika an ya'khudhu bima ukhidhu bihi haula, bima ukhidha bihi haula min al-uqubati al-hissiyya adh-dhahira. Bai zama tilas wai ana nuhin cewa abin da ya same su na girgizar ƙasa ko na tsawa ya same ku, shine al-hissiyya adh-dhahira din, wa hiya ar-rajfatu was-sayha, girgizar ƙasa da kuma tsawa, allati amatatum an akhirihim, wanda ta kashe na farkon su da na ƙarshen su.
Faqad yakun muradu maradul qalbi, yana iya ba shi ake nufi ba, abin da ake nufi rashin lahiyar zuciya wanda ta same su ta sayo musu da wannan bala'i din. Alladhi wal istikbar, wanda shine girman kansu, wal i'rab da kawacewa, wa raddul haqi da mai da gaskiya su karbata. To ana ji muku tsoron ku ya same ku in kuna zuwa wannan waje ba tare da kun nuna damuwa ta kuka ba. Saboda haka ba ma buƙatar zuwa. Me a buƙata ganin wannan wuri? Bai da buƙata. Wuri ne na bala'i. Ka je wurin rahama mana, ga inda annabi yake, ga inda annabi ya taka, ga inda aka sauka da rahamomin Allah. To me an ruwanka da wani waje can da bala'i ya sauka? Illa dai ka ji abin da ya faru ka kare kanka. Wannan da ya taƙaice mun ji ababen da ya faru ga annabawa da kuma abin da ya faru ga wanda suka saba musu. Kuma ko yanzu mutum ya saba mai da'awa, abin da ya faru gare su yana iya faruwa gare shi. Ko da ba a yi matsawa ba, ba a yi ma kaza ba, to Allah zai bata za ya damƙe ka. Ya damƙe ka. Dan Allah ya ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ya Allah kare mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa kan kuskure ya Allah muna roƙonka ka kankare cikin zukata. Allah muna roƙonka ka zauna da mu lafiya a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. Allah ka amintar da mu duk inda muke. Allah ka yi majagororin mu jagora. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka aza su akan daidai. Allah kada ka ba su da dubarar su. Wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Insha Allah.